Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci a kuma wannan shiri na Kasan Addinin Ka, muna muku barka da zuwa a cikin wannan shiri mai albarka. Shiri ne wanda ba a manta ba, idan ba a manta ba, mun tattauna ne akan al'amura da suka shafi ma'aikaci. Kuma mun ga yadda Allah ko kuma mun ga yadda shari'a take jan hankalin ma'aikacin gwamnati. Idan za a ɗauke shi, dole ya zamanto yana da sharuɗa iri uku. Sharaɗin farko, dole ya zamanto yana da ilimi na gudanar da wannan aiki ɗin. Sannan sharaɗi na biyu, dole ya zamanto cewa yana da ƙarfi da lafiya da zai iya zartar da wannan aiki. Sannan sharaɗi na uku, dole ya zamanto amintacce akan amana kuma mai tsare ta. To babu shakka idan wannan suka samu, to ya cancanci sharuɗan aiki. Sannan sai ɓangaren kamalarsa da ake kula da ita. Wato ɓangaren kamala shine ya zamanto mutum kamamme, kuma mutum ne wanda yake da zil da ƙarfin niyyar cewa zai yi aikin. Sannan mutum ne wanda yake ƙaunar wannan aiki ɗin da yake da buƙatar ya aiwatar da shi. Sannan dole ya zamanto kamamme ne akan dukiyar mutane da amanarsu, wanda ba zai iya cin hanci ba da sauran al'amura. Mun ambata a shirinmu da ya gaba yadda cin hanci ɗin ya zamanto al'amuran da ba su da kyau. To yanzu za mu ga cewa abin da za mu yi magana shine akan ita rashuwa a mizanin shari'ar Allah. Rashuwa ɗin nan wata aba ce wanda ta watsu kuma wanda ake ta yaƙi da ita, har ma da hukumomi da suke kula da irin waɗannan al'amura. Amma shi mutum musulmi, akan yadda Allah ya yi shi kuma ya umarce shi kuma ya ce ya tsaya akan wannan, musuluncinsa yana umurtansa da kyawawan ɗabi'u. Babu shakka Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya isar da waɗannan saƙonni iri daban-daban. Kuma mun gani a shirinmu na gaba wanda ake ganin ko da kyauta ce aka ba ma'aikaci, to bata dace a bashi ba. Da haka za mu ga illar rashawa idan ta shiga zuciyar ma'aikaci, kuma za mu ga illar rashawa idan ta shiga ofis-ofis, kuma za mu ga illar rashawa idan ta shiga cikin al'umma. Hakika musulunci ya kwaɗaitar da mutane akan kyakkyawar ɗabi'a, kuma ya sanya ta wannan kyawawan ɗabi'a ɗin su zamanto wata alama akan kyakkyawar imanin mutum. Sannan kuma wannan kyawawan ɗabi'u da addini ya ambaci ko ya umarci mutum musulmi ya zama da shi, yakan sanya shi ne ya zamanto alama ta cewa wannan mutumin kamamme ne. Kuma wannan yana nuna tabbacin cewa dalili ne akan tabbacin yaƙinin da ma'aikacin yake da shi. Sannan kuma yana nuna kyawawan ɗabi'unsa suna nuna tabbaci akan tsarkakuwar addininsa da kuma tsarkakuwar zuciyarsa. Babu shakka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya alaƙanta masu kyawawan ɗabi'u da kyakkyawar makoma gobe ƙiyama. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun tabbatar da haka, har ma ana cewa babu wani abin da ya fi girman matsayi da girman nauyi a mizanin ɗan adam kamar kyakkyawar ɗabi'a. Sannan kuma wani hadisin manzon Allah ya tabbatar da cewa mutum yana iya riskan darajar mai azumi alhali shi bai yi azumin ba, kuma ya riski darajar mai tsayuwar dare saboda kyakkyawan ɗabi'arsa. Babu shakka kyakkyawar ɗabi'a wata aba ce wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake so a dukkan ma'aikaci da kuma sauran mutane da 'yan kasuwa da sauran al'umma. Amma hakikatan cewa wanda duk zai karɓi cin hanci ko kuma zai bayar, babu shakka ɗabi'arsa ba ta da kyawu. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa abubuwa guda huɗu wanda duk ya kasance a cikinsu, da babu shakka ya zamanto kamar ya yi asarar duniya. Ma'ana kenan mutum ya zama munafiki in zai zance ya ƙarya, idan an ba shi wa'adi zai saba, idan kuma ya ce in ya samu amanar mutane zai ci. Sannan idan aka yi musu da shi sai ya yi zalunci. Amma kuma manzo Allah ya sake faɗan wasu abubuwa guda huɗu, yake cewa abubuwa guda huɗu duk wanda ya kasance a cikinsu, to babu abin da zai dame shi, in ya ga dama diya in ma ya rasa duniya kada ya damu. Ma'ana arba'un iza kunna fika, abubuwa huɗu idan sun ka kasance a cikinka, fala alaika ma fataka min duniya, kar ma ka damu da abin da duk ya tsere maka a duniya matuƙar kana da waɗannan halayya guda huɗu. Na farko, hifzul amana, tsare amana. Idan Allah ya yi ka mai tsare amana ne ta aikinka a matsayinka na ma'aikacin gwamnati, kar ka damu da in ma ba a ma promotion ba, wato kai ka ci gaba. Hifzul amana. Abu.
Na biyu shine sidqul hadis, ya zamanto in za ka yi magana za ka faɗi gaskiya. Duk wanda ya samu irin wannan hali kada ya damu da arzikin da bai samu ba a duniya. Sa'annan kuma abu na uku, husnu khaliqa, wato shine kyakkyawar ɗabi'a. Babu shakka duk wanda ya samu wannan to ya samu babbar cin nasara a cikin rayuwa. Babbar magana shine na huɗu, iffatun fi tu'ma, wato ya zamanto cewa mutum ne mai tsantseni cikin abin da yake ci yake sawa a cikinsa. Babu shakka waɗannan al'amura guda huɗu manzon Allah ya ce duk wanda ya same su to shikenan ya maji cewa duk abin da ya rasa ko ma menene ya rasa a duniya kar ya bakanta masa rai, domin ya riga ya cinye arzikin duniya kuma Allah ya masa arzikin duniya da kuma na lahira. Ka zamanto mai tsare amana a aikinka, ka zamanto mai gaskiya a cikin zancenka, ka zamanto mai kyakkyawar mu'amala da waɗanda kake aiki tare da su, ka zamanto kuma mai kamewa kansa daga barin abin da zai sa a cikinsa. Yana daga cikin muhimman sabubba waɗanda suke kawo kariya ma ɗan adam daga barin wutar lahira da kuma azabarta a gobe ƙiyama. Musulmi ya kiyaye kansa, ya kuma kiyaye daga dukkan abubuwan da suke haramun wanda Allah ya haramta a duniya, ya kuma kiyaye dukkan abin da suka shafi akwai shubuha a ciki. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya yi wa Ka'ab wato wasiya, yana ce masa, wato lokacin da annabi yake ce masa shi, yana cewa ba zai shiga aljanna ba. A'a, wane ne ba zai shiga aljanna ba? Manzon Allah ya ce man nabata lahamuhu min suhutin nar annaru aula bihi. Mutumin da jikinsa ya ginu ta hanyar cin hanci da rashawa, wanda duk ya karɓi cin hanci har naman jikinsa ya sai wani abu ya ci, sannan naman jikinsa ya tsoro da wannan, manzon Allah ya ce a gaya masa ba zai shiga wuta ba. Wannan illa ce babba ga masu yin cin hanci da kuma waɗanda suke karɓar rashawa. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya gaya ma Ka'ab yana cewa ya Ka'ab, la yadkhulul jannata man nabata lahmuhu min suhutin. Ba zai shiga aljanna ba wanda duk naman jikinsa ya tsira wato daga cin rashawa. Idan kuwa haka ne, yanzu sai an sa hukumar EFCC ta yaƙe ka akan cin hanci. Kai yanzu hadisin manzon Allah bai isa kaɗai ya yaƙe ka ba. Shi yasa muka ce inda mutane suna iya tsare amana, da duk wasu hukumomin ma sun huta, da dukkan ma mun huta daga dukkan wasu al'amura. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya bayyana waɗannan abubuwa ƙarara a fili, saboda ka abubuwa ne waɗanda suke ba su da kyau. A irin wannan matafiya da manzon Allah ya yi magana ne, fahimar salihun al-awwaluna hadha al-amru ala haqiqati. Mutane magabata waɗanda suke wato mutane magabata suka fahimci asalin girman mas'ala ɗin, don haka suka nisanci haram, suka nisanci cin hanci, suka al'umma su ta zauna lafiya kuma ƙasar su ta zauna lafiya. Amma har ma za ka ji wasu shashin mutane suna cewa wato cewa tsayuwarka a cikin tafiya yaƙi, ka je yaƙi ka yi jihadi, ka kwana a masallaci kana sallah, ka wuni kana yin azumi, ka wuni kana karatun Alƙur'ani, ka wuni kana zikiri. Magabata suka ce hadha la yanfa'uka, wannan ba zai amfane ka ba hatta tanzura ma yadkhulu fi batnik, har sai ka kula da me kake ci. Wannan yana nuna maka dole ne ɗan adam ya ci halal. Magabata sun fahimci cewa dukkan mutumin da ya kwana yana sallah ba a kula da ita, mutumin da ya tafi jihadi ba a kula da shi, mutumin da ya je kwana yana yin zikiri da sauran al'amura da karatun Alƙur'ani, la yanfa'uka, wannan ba zai amfane ka ba hatta tanzura ma yadkhulu fi batnik, har sai ka kula da me kake ci, abincin da kake ci na halal. Aba Hurairah ya ruwaito hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Hakika Allah tsarkakekke ne kuma baya karɓa sai tsarkakekke. Allah tabaraka wa ta'ala ya umurci manzanni, ma'ana ya umurci muminai da abin da ya umurci manzanninsa kamar yadda ya gabata. Yana cewa ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan. Ya ku waɗanda kuka yi imani ku ci daga tsarkakan abubuwa, sannan kuma ku aikata aiki nagari. Sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sake umurtan masu imani da su ma su ci abin da yake tsarkakekke. Sannan manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya ambaci wani mutum matafiyi wanda yake da tsananin tafiya, yana kuma miƙa hannunsa zuwa sama yana cewa ya Ubangiji, ya Ubangiji, amma abincinsa da kuma abin shansa dukkansu da suturarsa haramun ne, sannan an ciyar da shi da haram. Aka ce ta ya za a karɓa? Wani yana tabbatar maka da cewa dole ne ɗan adam sai ya kula da abin da yake ci.
Don haka illar rashawa shine tana hana karɓuwar aikinka. Zakarallahu ta'ala fi kitabihil Yahud, Allah ya ambaci Yahudawa a cikin littafinsa ba a wurare ɗaya ba. Allah kuma yana siffanta yadda Yahudawa suke ta yadda suka zamanto suna da mummunar niyya, sannan kuma suna da fasadi a bayan ƙasa, sannan kuma suna tafiyar da mutuncin kansu da kansu, ba su da mutunci, sannan rayukansu sun zamanto ba su da kima. Mai yasa suka zamanto haka? Hakan ɗin saboda sun kasance sun kamu da son cin dukiya, sannan sun zaɓi duniya kuma akan wannan, sannan suka manta da rabon da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yanka musu idan sun yi imani za su samu a lahira. Ta wannan hanya ce Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya mantar da su kansu da kansu, sannan sai ya afkar da su ƙarshen rayuwarsu ta zamanto ba ta da kyau. Sai suka zamanto su masu ƙeƙasassun zuciya ne, kuma suka ƙi shari'ar Allah, sannan suka so yin ƙarya, sannan suka so yin gishu a cikin maganganunsu da kasuwancinsu da sana'arsu, sannan suka zamanto masu shatar ƙarya su faɗa. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala sai ba da labarinsu yana cewa samma'una lil kazib, suna yawan jin ƙarya, sannan kuma akaluna lis-suhur, suna da cin hanci. Cin hanci ya jawo musu ƙeƙasar zuciya, kuma cin hanci ya sawo musu taɓarɓarewar arziki, kuma cin hanci ya jawo musu suka manta da abin da Allah, wannan ya sa musu zukatansu suka ƙeƙashe. Ashe cin hanci yana da illoli da dama. Daga cikin abin da cin hanci yake jawowa shine yana jawo fasadi a bayan ƙasa, kuma yana sa ma'abota haƙƙi su rasa haƙƙinsu, sannan yana zubar da mutuncin wanda ya karɓa da mutuncin wanda ya bayar, sannan kuma yana sa rai ya zamanto ba shi da mutuntaka da ƙima, sannan kuma yana sa kwaɗayin dukiya, sannan kuma kullum damuwar shine yakan iya sa a zaɓi duniya a bar lahira, sannan yakan mantar da ɗan adam abin da ake masa wa'azi da shi, sannan zuciya sai ta ƙeƙashe, sannan kuma daga nan za ka ƙi shari'ar Allah, ba za ka so shari'ar Allah ba. Hassan al-Basri yake cewa ire-iren waɗannan mutane su ne masu hukunci daga cikin Yahudawa, waɗanda ba su da aiki sai sauraron ƙarya, kuma babu abin da suke karɓa a hannun mutane sai rashawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya siffanta su a wani siffantawa wanda yake cewa wa tara kathiran minhum yusari'una fil ismi wal udwan, zaka gan su da yawa daga cikin su suna gaggawa zuwa ga aikin zunubi, sannan kuma da gaggawa suke ƙetare dokokin Allah, sannan wa aklihim as-suhut, sannan suna cin rashawa. Labisa ma kanu yaf'alun, tur da abubuwan da suke aikatawa. Ubangiji ya zargi malaman zamanin su yake cewa mai ya hana malaman nasu ba su hana su ba, da waɗanda suke masu bauta akan munanan maganganu da suke da cin dukiyar mutane ta hanyar cin hanci da rashawa. Ubangiji ya Allah wadare da irin waɗannan mutane da abubuwan da suke aikatawa. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya yi hadisi yana cewa wato wanda duk ya yanki man shafa'a li akhihi bi shafa'atin fa ahada lahu hadiyatan alaiha fa qabilaha faqad ata baban aziman min abwabin riba. Wanda duk ya taimaki wani mutum ko ya ceci mutum ko ya belin wani mutum ko ya je ya tsaya saboda a bashi wani abu dan aikinsa da yake dan matsayinsa a matsayin aikin gwamnati, sannan sai aka yi masa kyauta kuma ya karɓa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan ya zo a wani babban babi, ya buɗe wata babbar ƙofa da za ta halaka shi, kuma wannan ƙofa daga cikin ƙofofin riba. Babu shakka hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-Asi ya bayyana wanda Imam Tirmidhi ya ruwaito, manzo Allah yana cewa la'anallahu rashi annahu la'ana rashi wal murtashi. Allah ya la'anci mai cin rashawa kuma ya la'anci wanda aka ba ma rashawar. Yanzu saboda Allah sai an sa hukumar EFCC sannan kai zaka daina? Yanzu saboda Allah imaninka bai isa ya tsare ka ba daga cin hanci. Wannan yana daga cikin illar ma'aikaci, daga cikin illar abin da cin hanci kuma yake samarwa. A tsine maka, a kore ka daga cikin rahamar Ubangiji, a buɗe maka wata babbar ƙofa ta shigewa cikin wutar jahannama. Sannan Allah ya ƙi karɓan addu'o'inka, kuma ya ƙi karɓan sadakarka, kuma ya ƙi karɓan duk abin da kai saboda ka yin cin hanci. Babu shakka rashawa ita ce wata wasila ko kuma wani abu da wani yake da sadarwa don yana da wata buƙata zuwa ga wani mutumin da yake son ya kare shi. Ko kuma ka ce rashawa ita ce abin da ake bayaswa don ɓata haƙƙin wani ko kuma don neman cancantar haƙƙin wani ta hanyar barna. Imam al-Qurtubi ya yi magana, Allah ya masa rahama, yana cewa babu saɓani a tsakanin magabatan malamai akan cewa karɓar rashawa shine ɓata wani haƙƙi. Duk wanda kaga ya karɓi cin hanci, to babu shakka akwai wani haƙƙi da yake son ya karkatar na wani zuwa ga wani.
Ko kuma ya karkatar da halarcin cin kuɗin wani akan wani. Wannan ku Imamu Qurtubi yake cewa suhutun haram, ya ce kuma haramun ne. Rashawa dai ciwo ce. Malamai suka ce rashawa duk inda ta bazu a cikin ƙasa, to babu shakka cuta ta kama zukatan wannan mutanen ƙasar. Bari ka ji irin abubuwan da rashawa ɗin idan ta bazu a cikin ƙasa take jawa. War rashwatu, mala ya ce rashawa maradun fattak, wani irin rashin lafiya ne mai ɗaiɗai da zuciyar mutane, mai ɓata zukatan mutane, mai ɓata arzikin ƙasa. Yufsidul akhlaq, kuma yana ɓata ɗabi'a a cikin ƙasa, sai ya zamanto mai haƙƙi ba zai samu haƙƙinsa ba. Wa yusa'idu alal ismi wal udwan, kuma sannan duk inda kaga ƙasa ta bayar tana cin hanci, to babu shakka ta taimaka akan yin zunubi, kuma ta taimaka akan wato karya dokoki da shishigi da ƙetare iyaka. Sa'annan kuma rashawa daga cikin illolinta shi ne wata ja'alul haqqa batilan, tana sa abin da ya zamanto barna sai ya zamanto kyakkyawa. Saboda yanzu kai mabarnaci ne, ka tafka laifi, ka yi abubuwan da ba su dace ba, in ka ba da rashawa sai a wanke ka a baka gaskiya. Wal batilu haqqan, kuma za ta ɗauki abin da yake barna shine ta mai da shi gaskiya. Daga cikin illar rashawa shine za ka ga mutumin da ya yi barna ko ya sata ko ya saci dukiyar mutane ko ya kashe wani, zai iya ba wa hukuma cin hanci, barnarsa sai ta dawo gaskiya. Banda wannan kuma daga cikin illoli shine wa yasri fi nasi hatta yuriduhum wato mawari da talaf. Za ka ga ita rashawa tana kaiwa ga mutane, ta tafi da mutane, ta gangarar da su cikin magangarar da dukiyar ma ba za ta zo ta musu amfani ba. Yau mun wayi gari a ƙasar nan akwai dukiya wacce take duk an san inda take, a dukiya tana nan, amma ta tafo ta mayar da kowa ya zama matalauci, saboda sun kwashe dukiyar sun kai ta wasu gurare sun je sun ɓoye. Daga cikin illar rashawa, wa ma dakhalatir rashwatu qalban. Malamai suka ce rashawa ba za ta taɓa shiga zuciyar wani mutum ba illa azlamat, sai ta sa zuciyar ta yi duhu, ta zamanto zuciyar ba ta da tausayi kuma tana da duhu, ba ta iya hangen gaskiya sai dai barna kullum. Wala khalatat amalan, kuma duk abin nan rashawa ba za ta cuɗanyu da aikin ma'aikaci ba a ofishinsa illa afsadar, sai ta ɓata shi kwata-kwata. Duk aikin da ya zo gabanka, in dai ka sa maganar cin hanci a gabanka, to wannan aikin sai ya ɓaci. Wala nizaman, kuma babu wani nizami, tsari da za a zo da shi a ƙasa na yadda za a taimaki al'umma idan rashawa ta shigo, illa kharrabat, sai ta rusa wannan abin, ta lalata shi kwata-kwata. Duk wannan abin sai ta ɓata shi kuma sai ta rusa shi. Duk tsare-tsaren da aka yi na aikin gwamnati da tsare haƙƙoƙi, to babu shakka rashawa idan ta shiga cikin al'umma sai ta rusa wannan abin gaba ɗaya. Wannan yasa kaga tsarin biyan albashi, tsarin wasu al'amura, tsarin wane ne, duk sun zamanto ba yadda suke, abubuwa sun lalace. Don haka kenan al'amura suke zamantowa ba su da kyan gani. Hakikatan rashawa ba ta da abin da take yi sai fasadi da ɓata al'umma. Sannan kuma yake cewa wa ma fashat fi ummatin, rashawa ba za ta watsu a cikin al'umma ya zamanto ko ina ana yin ta kamar yadda kake gani. Kuma rashawan nan ba wai dole kawai fa sai ma'aikaci ba, a cikin kasuwanni ana yi. Don yanzu ko doguwar gaisuwa aka maka don ka ba da wani abu, wannan ita gaisuwar kanta cin hanci ne. A zo a maka kirari don ka ba da wani abu, cin hanci ne. Duk ire-iren waɗannan abubuwa da za a zo a yi wasu abubuwa don dai a samu ka ba da wani abu, to wannan abun yana iya ɗaukar nauyin cin hanci a cikin al'amuran rayuwa. Wa ma fashat fi umma, ba za ta watsu cikin al'umma ba ita cin hanci, illa halla fi halgishu, wato sai wato algishu, ha'inci, sai ya fada wato mahallin nushi, mahallin da ya kamata a ce an yi gyara, an yi nasiha, an gyara al'amura. To babu shakka idan cin hanci ya shiga cikin al'umma, gurbin da ya kamata a yi adalci da gurbin da ya kamata a kyautata al'umma da abin da ya kamata a gyara mutane, to babu shakka sai an zamanto cewan waɗannan abubuwa sai ha'inci sun zo sun faɗa a kansu. Wal khiyanatu makanal amana, sannan ha'inci shine zai zo ya maye gurbin amana. Matukar ana samun cin hanci da rashawa, to al'umma sai ta dawo ha'inci shine zai maye gurbin amana. Kuma yanzu abin da yake faruwa kenan a cikin al'umma, a ma'aikatu, a wurare daban-daban. Sannan idan rashawa ta watsu a cikin al'umma, wa zulmu badalan adli, zalunci shine zai zo ya maye gurbin adalci. A madadin ai adalci a cikin al'umma, to sai ya zamanto ba za a yi adalcin ba, sai zalunci ya zo ya maye wannan gurbi. Fahiya tuhdirul huquq, tana rusar da haƙoƙi ita cin hanci da rashawa.
Duk ƙasar da ka samu an sa, duk ma'aikatar da ka samu cin hanci ya shiga, to sai ka samu ta tozartar da haƙƙoƙin mutane, ta danne, domin wanda bai cancanta ba zai zo ya ba da abin da yake ganin zai ba da, sannan sai a yi masa aiki a tozartar da hayyuka. Sa'an nan wato tinu almasali, sannan kuma za ta ɓatar da wurin da yake gyara ne, sai ta ɓatar da shi. Wato jarriyul zalamat wal mufsidin, sannan kuma za ta zamanto tana girmama, tana ba mu azzalumai samun dama da mabarnata a bayan ƙasa cin karansu babu babbaka. Wannan shine ya kai mu ga irin waɗannan abubuwa din. Babu shakka ma'abota cin hanci da rashawa suna suranta ɓarnar da suke yi wata irin sura ta daban, a bata wani irin launi na daban. Za ka ji wani ya ce maka ai kyauta ce, wani ya ce maka ai ikiramiya ce, girmamawa ne. Wasu ko za ka ji suna cewa ai wannan ƙauna ce, wani ko za ka ji yana cewa a wannan taimako ne abin nan, wani ko za ka ji yana cewa ai wato albarkacin ofis ne. Duk wannan hadha yumli shaytanu li awliyaihi. Wallahi masu cin hanci waliyinsu shine shaiɗan, shi yake musu irin wannan wahayin. Shi mai bayarwa ya ce to wannan fa na baka ne albarkacin aikinka ne, karka damu. Wani ya zo ya ce a'a na baka albarkacin ofis ne. Wani ya ce ai dama ya kamata duk yadda za a yi aiki ka ci albarkacin aikinka. Wannan duk shaiɗan ne yake wahayi, yake cusawa mutane irin waɗannan kalmomin domin su yi abin nan. Kullu zalika fi sabili tamsil basira. Wannan duka yana zuwa ne akan shafe basira fi tamsil haqq, kuma dan a shafe haƙƙin wani mai haƙƙi ake kawo irin waɗannan abubuwa din. Aw sukutin ala batilin, ko kuma ya zamanto ayi shiru akan barna. Aw taqdimun li mutaakhirin, ko kuma cin rashawa ita take sa mutumin da ya da ya can fayil ɗinsa yake baya, yanzu sai a ɗauko fayil ɗinsa a dawo da shi gaba. Aw ta'khirin li mutaqaddimin, ko kuma dan ya ba da cin hanci ko dan bai bayar ba, sai a ɗauki fayil ɗinsa yana gaba, shi ya cancanci a sa hannu, shi ya cancanci a aiki a kansa, sai a mayar da fayil ɗin can baya. Aw rafi'in li khamilin, ko kuma a ɗaukaka mutumin da yake shi azzalumi ne, mara gaskiya, ba shi da daraja, ba shi da kima, ba shi ya cancanta ba, kuma sai a ɗaga shi. Nawa ne kake gani a ma'aikatu sai a yi ma wani mutum promotion, amma ga waɗanda suka cancanta an ƙi. Aw man in li kufu'in, ko kuma wanda ya cancanci abu sai a zo a hana shi. Duk rashawa tana kawo wannan. A yi tagayyurin li shuruɗin, ko kuma a caccanza sharuɗan da zai sa a baka promotion, sai a canza su a kawo wasu maganganu. Aw ikhlalin bi muwasafatin, ko kuma ya zamanto ana kawo wasu abubuwa, a kawo wasu kurakurai a sa ta yadda kai ba za ka iya cika wannan abin din ba. Aw abasin bi munaqasatin, ko kuma yanzu a rinƙa yi maka wasa da abin da suka shafi haƙoƙi. Aw tala'ibin bi mawa'id, ko kuma a kawo wasu abubuwa a yi ta wasa da lokuta. Ka tattara duk rashawa take jawo irin waɗannan abubuwa. Warrashi wal murtashi warra'ish, mai ba da cin hanci da wanda aka ba mu cin hanci, dan aika da aka kayi, mutawati'una ala tadyi'il huquqi, wannan sun yi ittifaqi wajen tozarta haƙoƙin mutane. Mutasa'iduna ala isha'ati zalik, kuma suna taimakon juna akan watsa wannan al'amari. Saboda me? Domin su daidaita al'umma kuma su kawo ha'inci a cikin al'umma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masu irin wannan hali matruduna min rahmatillah, an kore su daga rahmar Allah. Mamhuqun wato kasbuhum, sannan aikin su ba zai yi albarka ba. Za'ilatun barakatuhum, sannan albarkarsu za ta gushe. Sannan kuma dan sababin su ne kadai al'umma za ta zamanto zalunci ya ci gaba, kuma saboda sababin su suke kawo zubar da jinin mutane. Da yawa daga cikin haƙoƙin mutane an shafe su. Arra'ish shine mutumin da yake tafiya a tsakanin mutane. Arrashuwa dai ita wannan rashawa da ake magana a kanta, mufakhul muru'a, tana warwarar da mutunci, tana zubar da mutunci. Wa misiyadul amana, kuma tana farautar amana, ya za a yi ta kashe amana, ta gusar da amana a cikin mutane. Sa'annan kuma tana toshewa, ta dulmiyar da addini ya zamanto babu shi. Sannan kuma igiya ce mai fisge ɗan adam daga kan daraja ta kai shi gidan ƙasƙanci. Da watsuwar cin hanci a cikin al'umma ne yake zamantowa dukkan al'amura na al'umma da kyawunta da komai sai ta zamanto ta samu shalal, ma'ana ta samu rarrabewa, ta tsitsinke, ta zamanto ba ta da abin nan. Sa'annan wa juhudul mukhlisina bil kalal, sannan kuma dukkan masu yin aiki nagartattu da kyakkyawan aiki zaka samu an zubar da su a gefe, ba a yi da su. Sa'annan kuma mafiya girman mutane za ka ga cewa ana zubar da su saboda sun ƙi cin hanci din a cikin al'umma. Don haka dole ne gwamnati ta tsaya ta yaƙi maganar cin hanci, kuma dole waɗanda aka ɗora musu wannan su yaƙi, domin wallahi lalacewar mu gaba ɗaya ta tattaru ne akan wannan al'amari. Don haka dole ya zamanto cewa Waɗannan su ne illoli kaɗan kenan, kuma saboda ba mu da lokaci za mu taƙaice shirin domin wannan ba shi ne ba. Amma ko illolin nan da muka ambata, wanda sun haura mu guda 30 waɗanda muka ambata a ciki, ko su kaɗai sun isa cewa a yaƙi cin hanci da rashawa, a dawo ma da al'umma mutuncinta. Nan gaba shirinmu da zai zo insha Allahu zai yi magana akan ha'incin da wasu suke aikatawa ta hanyar satar jarrabawa a makaranti, da kuma yadda suke zuwa wasu suna yin aiki da satifiket ɗin da ba nasu ba, wasu suna shiga aikin gwamnati da sunan wasu. Shin waɗannan mutane halal suke ci? Ga azumi yana zuwa, da irin wannan kuɗin za su yi suhur, kuma da irin wannan kuɗin za su yi rigar sallah, kuma da irin wannan za su ciyar da iyalansu, kuma da irin wannan ɗin ne za su ciyar da 'ya'yansu, kuma da ita ne za su yi sadaka, da ita za su sayi zakatul fitr su ba da, da shi ne za su da irin wannan kuɗin. Takardar da kake aiki da ita ba takardar makarantar ka ba ne, ba kai ne kai karatun ba. Sa'an nan satar jarrabawa kai ka zo aka ɗauke ka aiki, ka shigo aikin gwamnati da sunan wani, sannan ana baka aikin baka zuwa aikin, sannan baka zuwa gurin aikinka sai lokacin da ka ga dama. Yanzu duk waɗannan cin hanci, kada ka yadda azumi ya riske ka da wannan. Wallahi kada ka yadda azumi ya riske ka da irin wannan abincin da shi zaka ciyar da kanka. Saboda haka za mu tattauna wannan matsala a shirinmu da zai zo nan gaba insha Allah.
To madalla, anan za mu da sa'aya a cikin shirin namu na safiyar yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin wanda ya ɗauki nauyin kawo muku shirin, ɗan majalisa mai wakiltar Gombe ta Arewa a majalisar dokokin jihar Gombe, Ahmed Usman Haruna Fada, sai malamin da kuka ji mu da shi, Sheikh Adamu Muhammad Dokoro. Ni Abubakar Yahaya nake cewa mu tara da ku a sabon shirin na gobe.